San kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Yaya, wannan abin da kake yi fa janyo mana abin kunya kake yi.
Ban gane gani nake zanyo mana ba.
Ka za ka dinga yawo da 'yar aiki.
Wai ke kika ɗauki duniya ne da?
Ba kamar yadda ka ɗauke ta ba. Kawai sai ka dinga biyo 'yar aiki har kana yawo da ita.
Idan ba mu shigo mana dariya ba ko ka ki so ni? Ke kin ɗauki girman kai kin sa kanki kina ta shirme. To wannan abin da yake ba daidai ba ne. Mutum ɗan adam mai daraja ki dinga yi haka. Da tana yi aiki. Ke ma ɗin ai ba ke ke wa kanki ba. Kasawa aka kika ɗauka.
Hauwa. Hauwa.
Na'am.
Me yake dafa ne?
Tuwo miyan kuɓewa ne.
Kalla, in kin gama dafa tuwo, zo ki sami zan faɗa miki abin da zan ci sai ki dafa min. Ni ba zan ci wani tuwo ba.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yau sannu. Na ce ina hajiyan ita take?
Tana ciki.
Take can ciki?
Eh.
Yanzu fa nake tambayar ki ake ce kina cikin ɗaki. Eh, ta ce ni kina ciki. Lafiya alhamdulillah. Lafiya ƙalau alhamdulillah sannu. To kiya same ni a cikin?
Na'am. Eh, na gama yanzu.
Maganar girkin fa.
Dama Aisha ce ce ina gama abin da nake yi na faɗa mata sai ta gaya min abin da take so in dafa mata.
Girki? Duk wanda kika yi a gida kuma fa?
Ta ce ba ta ci tuwo ba.
Ba za ta ci tuwo ba? Ba na son sakarcin banza. Ita fiye ki je ki huta, kin ji ko? Kin tsaya. Na ce ki tafiya ki je ki huta, in ta tambaye ki wa ya hana ki ki girka mata, ki ce ni na hana.
Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba.
Kin ji yadda muka yi da shi. Ai ina gana haka na ce to.
Ɗan yau ba a iya masa, kawai sai ne sauri ne wuf na datse hanyar.
Gaskiya ne. To Allah ya tabbatar dai da alkhairi.
Ai duk wanda ya ce da kai ya fi ka wayo ko yake maka wani kwanta-kwanta, to kai kuma yi dabarun da zaka nuna masa cewar wannan wayan nasa ragagge ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Wa alaikum salam. Sannun ka, ina gajiya? Kana lafiya?
Ya gida?
Masha Allah.
An fito?
Kafin ka fita zo ka zauna a nan. Dama ina son ganin ka. Shawara ce muka gama yi ni da mahaifiyarka. Ka dai gama karatu yanzu. Kuma duk alamu sun nuna cewar za ka iya jan ragamar komai yanzu a rayuwa. Kuma ni na san wa na haifa. Don haka ina ganin cewar lokaci ya yi da kai ma za a buɗa maka ka shiga cikin kasuwanci na kai kane kane, ka koya, ka koyar, ka samu abin duniya.
To shikenan Daddy. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma ina fatan Allah ya bani ikon wuyan ɗauka.
A nan gurin ina so in gaya maka cewar zan baka jari mai ƙarfi. Sannan kuma zan haɗa ka da duk wasu abokan kasuwanci na. Haka zalika akwai kamfani da nake mu'amala da shi a China. Ya kamata a ce yanzu na ban maka wannan ragamar ka ci gaba da hulɗa da su, zan kuma kokkoya maka wasu sirrika da baka sani ba na kasuwanci. So nake ka fice sa'a. So nake ka zamo ni a cikin kasuwa. Amma fa ka sani, sai ka ƙara nutsuwa, sai ka ƙara bi a hankali, sai kuma ka ƙara taka tsantsan musamman da abokai wanda ba ni da wani tantama a kanka. Duk za ka iya gujewa sharrukansu, kuma na san za ka iya bakin ƙoƙarinka.
Haka ne.
Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa a fara kuma a sa'a.
Amin.
Mama, a taya ni da addu'a gurin Daddy.
Ba matsala. Umar, ni ma ni na san ba ni da haufi a kanka. Na san waye kai. To amma dai wannan amanar da aka baka sai kai ƙoƙari ka kula ka riƙe ta da kyau. Kuma ka iya zama da mutane, ka iya ma'amala, ka zama mai riƙon gaskiya da amana. Saboda duk abin da mutum zai yi a harkarsa idan dai babu amana a ciki kuma ba gaskiya, ba zai taɓa samun abin da yake buƙata ba a rayuwa. Kar ka ga cewa ko dukiyar mahaifinka ce, ka rinƙa abin da ka ga dama, kana izgilanci, kana yi wa mutane wulaƙanci, kana yi musu abubuwa da bai kamata ba. Duk da na san ba halinka ba ne ba. To kar ka yadda kuɗi su sa ka ka zama haka ko kana ga wata dama Allah ya baka. Allah Ubangiji ya taya ka riƙo. Kuma muna nan muna ci gaba da taya ka da addu'a. Duk inda ka je ka kwantar da kai ka zama mai biyayya don ka mori abin da Allah ya sa za ka amfana a wajen.
Na gode.
Ba komai. Ni dai ina so ka kula, ka nutsu, ka hankalta, ka kuma gane cewa rayuwa rayuwa ce.
Gaskiya.
Idan dama ta zo, to mutum ya bi ta yadda ya kamata.
Ya amfani da ita ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Tashi ka je.
Sai ka dawo.
Ke dai bari ƙawata. Ai na yi nadamar sanin Faruk a rayuwata. Na ɗauki so da yadda gaba ɗaya na bashi zuciyata. Ashe shi abin ba haka yake a wurinsa ba.
Ai ni karan kaina na tsine wa soyayyar ki da ke da Faruk.
Ba shi da wani buri face ganin ya cutar da ni.
In dai irin soyayyar ki ke da Faruk, domin ba ta da wata amfani sannan ba ta da wata rana.
Ke dai bari. Ai na shiga tashin hankali da ban taɓa shiga ba a rayuwata tun da uwata ta haife ni.
Ai yanzu ɗan ma ba tsira kika ba, domin daji bai gama ci da wuta ba, tun ga ba a wa fara barka ba. Daga ni har ke fa mun san halin Faruk, domin Faruk shu'umin mutum ne. Allah ne kaɗai ya san me yake saka a zuciyar shi. Ina tabbacin shirin nan da ya ba na banza ba ne.
Na shiga uku. Yanzu me abin yi, ƙawata?
Ai idan ya san wata bai san wata ba, ke dai kawai ki zauna cikin shiri domin yanzu ne ma wasan zai fara.
Ban fahimce ki ba, ya zan yi kenan yanzu?
Kin ga wannan maganan ba ta waya ba ce ba. In na shigo Kano dole mu haɗu.
Wannan shi yafi komai sauƙi, sai kin zo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
ألف لام.
ألف لام.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
والله عزيز ذو انتقام.
والله عزيز ذو انتقام.
Masha Allah. Gaskiya Hauwa kina ƙoƙari sosai. Allah ya yi albarka. Yau ina so ne mana nasiha ne akan riƙon amana. Riƙon amana abu ne mai girma saboda ya zo a hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamomin munafiki guda uku ne. Na ɗaya shine idan ya zance sai ya ƙarya. Na biyu, idan ya alƙawari sai ya saɓa. Na uku, idan aka amince masa sai ya ha'inci. Dukkanin wanda yake wannan halayya to ya sani yana ɗaya daga cikin munafukai. Kuma munafukai an saukar da sura guda a cikin Alƙur'ani, suratul munafiqun, a kansu. Allah kawar da mu daga aikata wannan aiki. Sannan ya zo a sira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har waɗanda ba musulmai ba suna zuwa suna ba shi amana, kuma yana riƙe wannan amana. Hasali ma har sai da suka zo suka sa masa suna Al-Amin, ma'ana amintacce, saboda tsagwaron riƙon amanarsa. Allah ya ba mu ikon koyi da hali na shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ƙara mana soyayya Annabi. Kina ƙoƙari sosai. Allah ya sa mu dace. Saboda a wannan zamanin.
Ke, ban faɗa miki cewa idan kin gama abin da kike dafa min abinci ba?
Kin faɗa.
Ok, to uban me ya hana ko kuwa kina so ki ce min eh wuyanki ya isa yanka kin fara bijirewa umarni na?
Ba haka ba ne, Hajiya ce ta ce tunda na gama.
Hajiya?
Kai? Yanzu ni ya Umar zai mara akan wannan ƙazamar 'yar aikin? Tabbas na fahimci geso ya ta sa shi maye.
Tana nema ta raba shi da hankalinsa. To wallahi sai na yi duk abin da zan yi don in daƙile soyayyar mu.
Da a ce ina nan, da bai miki barazana akan wani shegen bidiyo ba.
Ba wannan ba, yanzu menene mafita?
Kwantar da hankalinki, ina mai tabbatar miki, ko ƙarƙashin ƙasa ya shiga, wallahi sai na nemo shi, sai ya san shayi ruwa ne.
Ai kin san da yake na faɗa wa yayana ya Umar ya haɗa kai da wani abokinsa police. An yi shiri, an gama shiri rimi-rimi, in gaya miki za a je a kamo shi. Da yake dila ne sarkin wayo, tuni sai ya gano shirinmu.
Ina mai gaya miki, ina mai tabbatar miki ba za ku taɓa iya kama Faruk ba. Ni na san shi, don haka ɗan iska shi ya zama oyan ɗan iska. Ne miki alƙawari, ina mai tabbatar miki sai na yi maganin Faruk.
Amma ta wace hanya kenan?
Ke dai kawai ki tsaya ki kallo.
Haka ne, to me yasa da na ce ka nuna min hotonta a waya ka ƙi nuna min?
Sai da fa na gaya miki cewa a dangi na kakaf babu wanda zan nuna miki a hoto, sai dai ku haɗu ƙiri da muzu. Tun daga kan ƙanwata har zuwa sauran duk sai na kai ki ga ido da ido kun ga juna.
To shikenan. Dan Allah ko za ka sake kiranta? Dan ni yau na tsago in ga ƙanwar da yayanta yake matuƙar son sa har yake magana yawan magana ta a bakin shi.
Ki ga na ta kallon wayan ba, jira nake in ga ta kira kawai.
Hello? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah. To ku wuce da ita asibiti, gani nan zuwa, gani nan. Wallahi jikinta ya tashi. Har an fashe da kuka an ɗauka mata mutu, ashe doguwar suma ta yi, shine yanzu suka kira ni za a kai ta asibiti.
A to ai bai kamata ki zauna ba, mu je asibitin.
Ƙwarai kuwa. Duk da ban daɗe da farfaɗowa daga doguwar jinyar da na shiga akan soyayya ba. A yanzu haka ina cikin wani yanayi sakamakon na kamu da soyayya kyawawa.
Matar so ce.
Ina so ki taimaka ki so ni. Ki ga nake rayuwa da ni a matsayin masoyinki.
Amma ko na amince da soyayyarka, kana tunanin abu ne mai yiwuwa?
To me yasa?
Kowace mace za ta so a ce ta same ka a matsayin mijinta. Amma gaskiya ina fargaban faɗawa soyayyarka. Saboda ni da kai abubuwa ne mabambanta. Ta ɓangaren asalinmu da kuma wadatanmu. Ni 'yar aiki ne maƙasƙanciya. Ban cancanci zama matarka ba.
Matar so ake yin aure.
A'a zai yiwu Hauwa, sai dai in ke ce ba kya so.
Idan na ce ba na son ka na maka ƙarya, kuma in na yi ƙarya na tabbatar Allah zai hukunta ni. Amma ba na ganin wannan abun mai yiwuwa ne. Kada mu yaudari kanmu. Umar, kuma mu bar wannan magana.
Ke asali kika duba. Ni kuma rayuwa na duba.
Matar so nutsuwar ki muke duba, kada ki bi mashirin mu.
Ke kuɗi kika duba. Ni kuma tarbiyya na duba. Ke duniya kika duba. Ni kuma lahira na duba. Dan Allah ina mai roƙonki da ki taimaka ki amshi gogon barana. Hauwa.
Ai da na san za a rina wai an saci zanin mahaukaci.
Daman na san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ai tun da aka iya ɗaga hannunka kamare ni, na san cewa da walakin gora a miya. Kai yanzu lalacewar ta har ta kai za a tabbata wacce za ka yi suna da ita sai 'yar aiki? 'Yar aiki wulaƙantacciya, 'yar talakawa, kaskantacciya. Amma dai an yi asara, an faɗo wallahi. Sannan kuma ka sani, wallahi ba za mu bari ka aure shi.
Saboda ke zaki zauna min da ita. Na ce ke zaki zauna min da ita. To sai ki ana na auren ta in ke zaki zauna da ita.
Wallahi tallahi to ba za ka aure ta ba. Ke kuma kaska ra'u mai jini. Wato dama wannan shine shirin ki. Ki shigo gidan masu kuɗi, ki sata zuciyar ɗan masu kuɗi ki aure shi don a dandali arziki.
Ke!
Dakata mu. Ba da kai nake ba. To wallahi, wallahi kin yi kuskure. Kin yi kuskure shigowa gidan nan sai kin ɗanɗana kuɗarki a cikin gidan nan a yau ba wai sai gobe ba.
Wallahi tallahi yau ɗin nan sai kin bar gidan nan, fito. Wallahi sai kin bar gidan nan. Gatsin makaran ki, wallahi sai kin bar gidan ki zo har cikin gida. Gatsin makaran ki nan aje can a ƙara ki koma nan kwarɓaɓɓen gidan naku aje a ci gaba da cin tuwo. Ni zaki wa iskanci?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi ta ƙare a kanki.
Na shiga uku, dan Allah ki haƙuri.
Iye, au baki tafi ba kenan. Kina nan kina naci.
Da Allah da Annabi ki haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne, shi ya kawo min maganar soyayya tun farko.
Haƙuri ubanki ne shi da lokacin da ya ce yana son ki ba za ki iya ce mishi ba kya son shi ba? Baƙar munafuka?
Na faɗa mishi, na gaya mishi soyayya ni da shi ba abu ba ne mai yiwuwa. Duba da yanayin da ganin shi da kanshi Allah ya raba tsakaninmu. Ya bambanta mu amma bai ji ba.
To wallahi tallahi yau sai kin tattara kayanki sai kin bar gidan nan. Ɗauki kayanki maza waje road. Tun da dai gidan ba da kuɗin gyatuminki aka haɗa aka siya ba, wallahi sai kin bar gidan nan. A kama hanya.
Shikenan burin ki ya cika. Dadi ya yi raba ni da wannan budurwa ta Hauwa. Shikenan hankalinki ya kwanta.
To, ya Umar, in banda abanka kamar kai da ka fito daga gidan nan gida na alfarma. Ka je ka dinga soya da 'yar aiki? Kana ɗan Alhaji Abba? Wannan abun kunya ne wallahi.
Okay. Wannan shine dalilin ki da yasa kika je kika zuga shi kenan saboda ya raba ni da ita. To ki sani duk abin da Allah ya yi ya faru sai ya faru, ke baki isa ki hana kaddarar Ubangiji ba. Kuma insha Allah sai na aure ta, sai ki mutu.
A banza dai, ni ai na riga na aikin gama ya riga ya gama.
Ni duk na zaƙu gabaki ɗaya in ji wannan maganganun da nake da ke so ki sanar da ni. Sannan daga baya ni ma sai in faɗa miki wata daddaɗan albishir da za ta saka ki farin ciki.
A'a yaya, kai ne zaka fara faɗan naka.
In na fara jin naka sai in faɗa maka nawa.
Ya za mu yi magana tun kafin in dawo? Kina ta kira na, kina ta kira na, za mu yi magana, za mu yi magana. Yanzu kuma ga ni a gabanki kina zaune. Ki faɗa min naki, ni kuma idan kika gama faɗa min nawa sai in faɗa miki nawa. Kar ki min zilliya.
Ko mun kankanta a biyaya ya kamata a yi shi akan lokacinsa. Idan ya wuce ƙarayi ake kiran shi, to yanzu lokacin yin magana ka ne. Idan an gama, ni tawa sai ta zo a ƙarayi.
Ummi kenan. Ke da ma idan kika sa a baranki kina so, to wannan abun ko da mummuna ne ko ƙarya ne sai kin mai kwalliyan da zai dawo kowa ya ji yana so.
Haka ne.
To, yanzu dai abin da za a yi, me kike tunanin albishir da zan miki? In baki sani ba ki ce na baka gari.
To yaya, na baka.
To wani garin?
Kaduna.
Kaduna garin gwamna. Na karɓa. Ba damuwa. Abin da yake faruwa shine na sama miki anti. Ina nufin matar da na haɗu da ita kuma nake so na aure ta yanzu. Lafiya kuwa?
Kawai dai yaya albishir ɗin naka ne na ji ya firgita ni da yawa. Ban taɓa tsammanin abin da za ka faɗa min kenan ba.
Ai dama na sani. Na sani cewa na faɗa miki wannan maganar sai ta saka ki farin ciki, kila ma ki kasa magana.
Haka ne.
Kana da gafara yau mutane shiru, ka ce da ita ta fito da kuɗi. Ka ɗaukan min kuɗi. Wato, to me kai da kuɗi na? Ina zuwa.
Shi bai bar shi ya ba, kina ɗora mai shan.
Ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba,